An je hotel an kama ni, amma ba tare da namiji ba. Amma tabbas ina tare da shi, amma ya fita ne zuwa Lala ya je ya dawo siyo abinci. Ma'aikata na shiga aka ƙwanƙwasa, ni kaɗai ce, aka ce in fito. Abin da na sani kenan.
To wanda kuke tare da shi ya hita ya je sauna bai dawo, me kun ka shiga hotel ɗin da sunan za ku yi?
Iskanci za mu yi. Na ba zai iya jurewa ba sai ya isko ni har ƙofar ɗakina ya ta ɗebe min albarka a gaban shi, a gaban jama'a.
Shi mahaifin naki da kai ne ya ɗibe miki albarka?
Wadda a kullum ina tunawa da su. Na farko ciwo, na biyu tsufa, na uku mutuwa. A kowane lokaci ina tunawa da hakan. A wannan na san na yi kuskure. Ina kira kuma da cewa 'yan uwana, duk abin da muke ji a ranmu mu yi haƙuri, domin wannan hanya ba mai kyau ba ce muka biyo. Mu koma ma Allah.
To Allah shi kyauta.
Ci gaba da yunƙurinta na yaƙi da masu baɗala a jihar Zamfara, hukumar Hisba a jihar Zamfara ta yi nasarar kama wasu mata da maza a jihar Zamfara a ɗakunan hutal daban-daban inda sun ka zo da sunan yin aika-aika. Ɗaya daga cikin wadda mun kai hira da ita a cikin wannan bidiyo ta bayyana ma manema labarai cewa hukumar ta Hisba ta kama ta ne a wani hutal da ke garin Gusau. Tana zaune lokacin da abokin burmin nata ya fita domin sayo abincin da za su ci. Da muka tambaye ta menene dalilin zuwansu a hutal ɗin, ta bayyana ba tare da ɓoye-ɓoye ba cewa iskanci za su yi. Da muka tambaye ta me ya ja ra'ayinta shiga wannan hulɗa, ta bayyana cewa asali sun rabu da mijinta ne, kuma babanta ya sha tsine mata albarka tun tana 'yar ƙarama, ma'ana kafin ta yi aure. Ta dai bayyana mana dalla-dalla irin ƙuncin da ya jefa ta a cikin wannan aika-aikar. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a ofishin hukumar Hisba da ke Gusau, jihar Zamfara.
Allah ga ke a wannan hukuma ta Hisba ta jihar Zamfara, an kawo ki bisa zargin an kamo ki a hotel. Me za ki bayyana? Da farko, me sunanki?
Sunana Shamsiyya.
Shekarun ki nawa?
21.
19 ko? To ga ki an kawo ki a hukumar Hisba, me kin kai aka kawo ki?
An je hotel an kama ni, amma ba tare da namiji ba. Amma tabbas ina tare da shi, amma ya fita ne zuwa Lala ya je ya dawo siyo abinci. Ma'aikata na shiga aka ƙwanƙwasa, ni kaɗai ce, aka ce in fito. Abin da na sani kenan.
To wanda kuke tare da shi ya hita ya je sauna bai dawo, me kun ka shiga hotel ɗin da sunan za ku yi?
Iskanci za mu yi. Amma a lokacin bai komi da ni ba. Ya fita siyan abinci. Bai ma san da an shiga hotel an yi kame ba. Amma ban sani ba daga baya da ya dawo ko ya sani.
To wannan shine karo na nawa da kun ka zo wannan hotel ɗin da sunan iskanci?
Gaskiya ni ban taɓa zuwa ba sai jiya.
To baya ga wannan hotel ɗin, akwai wuraren da kin ka saba yi?
A'a.
Ke asali ina ce?
Nasarawa Godel nake.
To me ya kawo ki garin Gusau?
A gaskiya damuwa ita ta hitar da ni.
Wacce irin damuwa?
Kaman ina da ɓangare, ɓangare, ɓangare so uku.
Kamar ɓangare ɓangare so uku na me?
Na farko ɓangaren mahaifina. Na biyu ina da iskokai masu sani wahala. Na uku shine ɓangaren aurena.
Ke mata aure ce?
Ba mata aure ba ce, amma na taɓa yin aure.
To me yasa kun ka rabu da mijinki?
Saboda matsala ta yau da gobe.
Matsala me?
Matsala ta yau da gobe.
Yau da gobe ai kowa kusan yana cikin ta. Takamamme wacce irin matsala?
Kamar misali, ko in mai laifi ko gar in mai laifi, sai ya isko mahaifina har bakin shagon shi ya zayyana mishi ƙarya da gaskiya, shi ko mahaifina ba zai iya jurewa ba sai ya isko ni har ƙofar ɗakina ya ta ɗebe min albarka a gaban shi, A gaban jama'a.
Shi mahaifin naki da kai ne ya ɗibe miki albarka?
Tabbas.
Kafin ki aure ya taɓa ɗibe miki albarka?
Ƙwarai kuwa, ba ma so ɗaya ba so biyu ba.
To can da kin
Saboda a lokacin da ba a mun aure ba, ina yarinya ƙarama, aka aza ni a shago. Ni dai ban sani ba a taƙaice ya yarda da ni bai yarda da ni ba shine ban sani ba a zuciyan shi. Amma a matsayina na ƴar shi, matsayin shi na mahaifina, ba zan taɓa cewa bai yarda da ni ba, domin ya aza ni a shagon shi na sayarwa, ma'ana kaya. A lokaci ɗaya, ɗaya rana ina iya mai cinikin ₦7,000, 10,000, abin da ya yi sama. Daga ƙarshe idan shi likita ne yana aikin asibiti wani gari wanda ake ce ma Billashi. Idan ya dawo wannan cinikin da ya gani sai ya ce lalle lalle tabbas ba haka ba ne, alhali su kaɗai ne na yi. Daga baya nan ban san hawa ban san shiɗa ba, kawai ko ya kama ni da duka ko ya kama tsinuwata gaban kasuwa, gaban jama'a.
To bayan kin rabu da shi wancan mijin naki na farko, yanzu kimanin yaushe kun rabu da mijinki shi na farkon?
Na kai shekara 1 rabuwa da shi.
To me yasa kin ka baro garin ku kin ka shigo Gusau?
Matsalar da ke damuna. Kuma ba wai bana so in koma ba ne, ina so in koma ne, amma duk lokacin da na tuna sai in ji ba zan iya komawa ba.
To yanzu nan da kike cikin garin Gusau, ina kika zama kuma aikin me kika yi?
Ina tare da saurayina ne, ana ce mai Jari Immigration.
To shi auren ki zai yi ko dai?
Eh, aure na zai yi.
To kuma zai aure ki kika zuwa ki je za ki lalata da wani?
Gaskiya a wannan na san na yi kuskure.
Yanzu da an ka kama ki a wannan rana, ko in ce a jiya, ya kin ka ji a ranki?
Gaskiya ban ji daɗi ba matuƙa, kuma na san na yi kuskure akan haka. Ina neman afuwa.
To wani kira za ki ga 'yan baya waɗanda ƙila sun kai kwaikwayo hanyar da kin ka biyo na cewa wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce?
A gaskiya ina ba su shawarar cewa wannan hanya ba mai kyau ba ce, sannan kuma ba za ta ɓulle da mu ba, ma'ana zuwa gaba. Na farko akwai kalma ƙwara uku wadda a kullum ina tunawa da su. Na farko ciwo, na biyu tsufa, na uku mutuwa. A kowane lokaci ina tunawa da hakan. A wannan na san na yi kuskure. Ina kira kuma da cewa 'yan uwana, duk abin da muke ji a ranmu mu yi haƙuri, domin wannan hanya ba mai kyau ba ce muka biyo. Mu koma ma Allah.
To Allah shi kyauta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.